Rusa sabbin masarautun guda biyar na Kano tare da mayar da su masarauta ɗaya kamar yadda suke a baya da ƙudurin majalisar dokokin jihar ya yi, na zuwa ne bayan dogon lokaci da aka kwashe ana jita-jita faruwar hakan. Majalisar dokokin jihar ta Kano dai ta amince da gyaran fuska ga dokar nan da ta kafa masarautun a jihar. 'Yan majalisar sun amince da ƙudurin dokar ne bayan da ya tsallake karatu na ɗaya, na biyu har zuwa na uku a ƙasa da kwanaki 3. Dokar dai ta ba sashen zartarwar jihar damar mayar da masarautun jihar Kano su zama guda biyar. Wannan ƙudurin doka dai da aka gabatar kuma 'yan majalisar suka amince da shi, ya jingine dukkanin waɗansu tanade-tanade da suka kafa sabbin ofisoshi a ƙarƙashin sabbin masarautun. Kazalika, dukkanin hakimai da aka ƙirƙira da sarakunan da aka ɗaga darajarsu za su koma matsayinsu na farko. Majalisar ta ba gwamna shawara ya yi dukkanin abin da zai iya yi domin maido da martaba masarautar Kano ta asali kafin waccan doka ta mayar da masarautun Kano guda biyar. Daga yanzu zuwa kowane lokaci dai, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai iya rattaba hannu kan wannan doka. Sannan an jibge jami'an tsaro a muhimman wurare, musamman ma ƙwarai birnin Kano, domin tabbatar da doka da oda. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.